Tamkar marayu, kuma babu wani mai laihi sai tsohon abokin babanmu, tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou. Shine ya ma babanmu juyin mulki.
Wato ya zargin cewa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusufu na da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum a watan Yulin bara. A yanzu ma ɗaya daga cikin iyalan haɓararren shugaban su ma sun jaddada wannan zargi. Hinda Bazoum, 'yar haɓararren shugaban da ke tsare, ta yi zargin cewa mahaifinta, amininsa wanda ya gada, shine ya kitsa juyin mulkin. Sai dai ɓangaren tsohon shugaba Muhammadu Yusufu sun musanta wannan zargi, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Awwal Ahmad Janyau.
A yayin da sojoji suka doshi cika shekara ɗaya da juyin mulki, har yanzu ana nuna ɗan yatsa game da zargin hannun wasu jigajigan 'yan siyasa da hannunsu a hamɓarar da gwamnatin da 'yan ƙasa suka zaɓa ta Muhammad Bazoum. Na baya-bayan nan dai ita ce Hinda Bazoum da ta zargi tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isu da hannu a juyin mulkin wanda shi ya miƙa mulki ga mahaifinta. Ga kuma abin da ta shaida wa BBC.
Yau wata 6 ba mu da labarin uwayenmu da ransu, amma an maida mu tamkar marayu, kuma babu wani mai laihi sai tsohon abokin babanmu, tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou. Shine ya ma babanmu juyin mulki, shine ya ci amanar shi. Kuma muna da hujjoji akan Isufu shine ke hana ma soja su saki babanmu. Ya tura ma 'yan uwanmu mutane domin mu lallashi babanmu ya yi marabas kuma ya su shirya. Don kuma mutane su gane da kawai hannun Isufu cikin wannan abu, don a cire ma babanmu rigar kariyar shi domin a mishi shari'a, saboda Mahamadou Issoufou ya dawo kan mulki. Muna kira da babban murya ga 'yan Nijar duka, kuma zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya domin su kama muna a ba mu hakkinmu, a saki uwayenmu.
To sai dai ɓangaren tsohon shugaba Muhammadu Issoufou ya yi watsi da zargin. Abdulmumini Gusmani wani na hannun dama ne ga tsohon shugaba Isuhu.
Babu wani sabon hujja wanda an ka fito da ita bayan waɗannan watannin 9 bisa ga cewa akwai hannun shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, bisa ga zargin da suke yi da cewa tunda Alhaji Mahamadou Issoufou bai hana an kai wannan kudita ba, kenan da hannunsa cika. Wannan babu wani abu sabo, babu wata magana sabuwa. Illa dai kawai yanzu waɗannan mutanen, waɗannan tsohon hwada na shi shugaban sun sayo wato wannan iyan nashi na Bazoum kin sun sako su cikin maganganu. Ɗaya daga cikin wannan ɗiyan na Bazoum, kaman musamman ma ita Inda ta taɓa yin magana tun farko ma, ta taɓa kuka da cewa tana neman a Isu ya sa hannunsa dan saboda a warware matsala. To amma abin da aka kawo matsala shine, abin da ka saɓani shine da kingin wuri, wato bayan wannan al'amarin ya abu sai su fadawan suka ci suka riga malam masallaci suka zargi shi tsohon shugaban ƙasa. Wannan ya kawo rudani sosai don saboda mutane sun ce nuna alamar cewa su waɗannan fadakin ba su da incin su yi wannan magana in ba da shi bakin shi tsohon shugaban ba. Don haka kenan ana zargin cewa shi na ya faɗa musu cewa wannan juyin mulkin da an kai akwai sunan, akwai hannun Isu ciki, shi yasa su ma suka zaƙe kan gaba bisa ga maganan. Da haka da wannan ta faru, shi shugaban ƙasa sai ya janye hannuwansa ya koma gefe yana abin da ya kamata a yi don saboda ƙasa dai gata ta gayyara.
Tun lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli suke tsare da Bazoum da matarsa a fadar shugaban ƙasa a Yamai. Sojoji sun hamɓarar da Bazoum bayan shekara 2 kan mulki, inda ya gaji Mahamadou Issoufou. Karon farko a tarihin Nijar da gwamnatin farar hula ta miƙa mulki ga wata gwamnatin farar hula. Awwal Ahmad Janyau, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau muna jamhuriyar Nijar din inda bayan hamɓarar da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum sai kuma wanda ya shafi 'yancin
Soja ta Nijar a ƙarƙashin shugabancin Janar Abdulrahman Tchiani take juya bayanta ga ƙasashen yammacin Turai tana fuskantar na gabaci. Me amfani da Nijar za ta samu daga ƙasashen Rasha da China idan aka kwatanta wanda ta taɓa samu a can ba daga ƙasashen yammacin Turai ɗin? Sannan ina gaskiyar abin da wasu ke cewa dangane da Rasha na cewa irin yadda Nijar ta ga bayan Faransa yanzu take neman ganin bayan Amurka, idan ta gaji da Rasha ba za su rabu lafiya ba. Duk wannan suna cikin abubuwan da muke son mu duba a ci gaba da muhawarar da muke kawo muku a yau tsakanin Ibrahim na Maiwa da Sule Umaru dangane da sabuwar alƙiblar diplomasiya, tattalin arziki da soja da jamhuriyar Nijar ke ɗauka. Ba ta da ɓata lokaci ba, wurin sake haɗa ku da shi mai jan ragaman wannan tattaunawa, Sule Mumuni Barma, da kuma bakin nasa.
In ka diba ita ma Rasha ɗin Kada mu yi babban zato gare ta. Ma'ana yadda ba mu yadda farko ba mu yadda a kawo sojawan Faransa ba Nijar, ba mu yadda da a kawo sojawan ƙasar Amurka ba, haka yau ma ba mu yadda da a kawo turawan Rasha ba. Kamar yadda nace ma ɗan jimma da ɗan jimmai mai musamman su na Rasha yau sun yi lalata. Menene lalatar su? Saboda wato rashin aƙida tausayi da demokradiyya da a gare su. Kaga horon shi an ce mata ta tai da kyar da kyar ta ba da bai. Amurka an ce mata ta tana nan tana sosai. To ita Rasha in ta ce takiya takiya na. Misalin da zan ɗauka ma shine misalin wato aminiyarta, abokiyarta, makwabciyarta Ukraine, wadda yake da suna ji mai juna, yau tana babbakanta, ba tausayi ba jin kai. Abin da muke shakko idan muka kawo su Rasha, radda su ma din za mu gajiya da su, ko kuma suka gama aikin su, alhali su din ba su gama cin gajiyar su ba, idan su ma muka ce musu su bar wannan ƙasa, to za mu iya samun matsala fiye da waga, saboda su ba su da jin kai, ba su da tausayi, kuma ba su da aƙida wato incin bil'adam da demokaradiyya. Kenan yaƙin da za a yi da Rasha zuwa gaba zai yi zama abu mawuyaci fiye da waga. Kenan kurakuran da an kai a yi ƙoƙari a yi da su domin kuma kada a shiga cikin irin na jiya.
A kan harkar nan ta ƙara kusantar ƙasashe irin su China, Rasha, Turkiya da Iran, a daidai lokacin da aka juya wa ƙasashen yammaci na Turai da su irin su Amerika baya, shin wani irin amfani ko rashinsa Nijar za ta samu? Batun tsaron nan shi kaɗai ne kake ganin abin da ita Rashar za a yi amfana da ita?
Ba shi kaɗai ba ne ba, amma shi ne ummul aba'isa abin da kawo Rasha a ƙasar, sojojin Rasha a ƙasar Mali, kuma sun samu ci gaba, an samu sakamako wanda kowa yake yabawa da shi. To mu ma nan ga yanzu ai ka gani ba a jima ba mu mun ka ƙarfafa damƙon zumunci tsakanin Rasha da ƙasar mu ko kuma ka gani ai balaguro da hukumomin Nijar suke zuwa Rasha, hukumomin Rasha suke zuwa nan ga kare da karau, sai ba da dama ta a samu a yi rajejeniya daban-daban. Mun yi rajejeniya ta hanyar yaƙi da ta'addanci, akwai rajejeniya ta hanyar tattalin arziki. Wannan rajejeniyan ai ka gani ba a jima ba da aka yi ta, sai gashi kayan yaƙi na lokaci waɗanda ake so mun ga suna Rasha ta kawo mana su, kuma ta kawo mana sojan Rasha wanda za su ba sojojin mu horo dan saboda su lakanci aiki da waɗannan kayan aikin.
Kayayyakin da ma ana maganar kamar ba a fayyace shin tallafi ne ko kuwa an saida wa Nijar su ne, babu ƙarin bayani a kai.
Sule, mu cikin yanayi wanda muke yanzu na ta'addanci, na in ka kwana yaƙi da ta'addanci, na in ka kwana baka san ba gobe yadda za ta badowa.
yaƙi da ta'addanci,
Wannan kuce kuce na tallahi ne, na taimako ne, na saye ne, wannan ka bar shi cikin bakunan 'yan siyasa. Mu yanzu inda muke nan ga fatan na muka yi, Ubangiji Allah shi kama muna da sabin abokanmu na kokowa, mu yi kokowa mu kare da ta'addanci cikin ƙasar mu, mai kwanciyar hankali. Ya za a rajejeniya kuma a komo ana wani tambaya ko har taimako ne ko kuma har wani saye ne an kai ko ma mine ne. Wannan kayan aikin su gaba da dama ta a yaƙi ta'addanci ko kuma kowa ya imani da sai da suna ake iya samu a ci nasara ko. To mun samu an kawo muna su. Yanzu in ma saye ne, mi an matsalar shi? Tunda ai arzikinmu ya kamata ya ce a ce arzikinmu yana ba dama ta a kare mu. In arzikinmu bai kare mu, an wani arzikinmu? Nan baya da muka huto tsahin maikwanta waɗanda aka yi ma juyin mulki, ai arziki ke gare mu ko suke ɗauka suke ɗangwalewa suna sawa cikin aljihunsu. Arzikin namu bai ba da dama ba ta aka kare mu da shi, kuma an ka sace an ka sa cikin aljihu, cikin shi ne muke. To balle yanzu mun samu lokaci wanda alhamdulillah an samu sabin hukumomi waɗanda arzikin mu unhwani aka yi da shi dan saboda a kare mu. Alhamdulillah, kuma mun san za a samu sakamako, kai mun ma fara ganin sakamako. A tunda an yi lokacin da ta'addanci kullum sa ya saka an ce an kashe wuri kaza, an kori mutanen gari kaza, an yanke sarki kaza. Yanzu ai kaga ya dama ko ma in ce ya ma kare. To muna fata Ubangiji Allah ya kara mai domin kwanciyar hankali. To wannan abun alfahari ne, ya kamata mu mai da hankali, mu sa ido, mu tashi tsaye, mu yi aiki. Waggar jeje da hulɗa da kwai tsakaninmu da Rasha ta bado sakamako wanda zai ba dama talakan Nijar ya gani a ƙasa kamar yadda ya fara gani a ƙasa. Mu samu ta hanyar tattalin arziki, ta hanyar kiwon lahiya, ta hanyar kwanciyar hankali, a yi aiki Hannu da hannu, mu sa hannu cikin juna tsakaninmu da Rasha, mu hudda ƙasar mu cikin kangi wadda lalar hulɗa da muka yi tsakaninmu da tsohin Turawa na Faransa da na Amerika ta haddasa. Kuma sun gani cewa hanyar da muka ɗauka tsakaninmu da Rasha akwai cikakken zato na cewa za a hita cikin matsaloli waɗanga dai na harkar ta'addanci, na harkar yunwa, na harkar rashin kwanciyar hankali da wani sauransu. Duka wannan za a samu a ciwo kai. Kuma sun san da in muka samu wannan abun ya ɗore, to waccan bakar siyasa wadda Turawan Faransa da na Amerika suka sa 'yan siyasa mu suna aiwata, sun san da wannan mun kare ta kenan. Talaka ba a komai mishi ƙarya.
Sule, muke amfani ko rashin amfanin kusantar ƙasashe irin su Rasha, China, Iran da Turkiya waɗanda gwamnatin riƙon ƙwarya ta juya alƙiblar ta?